أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف
رحيم. To Allah ya ce an gane ho, wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda suka zo bayan almuhajirin wanda suka yi hijira daga Makka suka biyo Annabi Muhammadu alayhi salatu zuwa Madina, an gane. To wa'anda suka zo a bayan suna addu'a, ya ƙuluna suna cewa rabbana ya Ubangiji a gafir lana, ka gafarta mana, wal ikwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu muhajirina wanda suka riga min imani kafin biyo bayan su zuwa Madina. To suna wannan addu'a ne dan kada wani bai ɗarsa a zuciyarsu na gillan, wato shine hassada ko wani abu, an gane. Suke cewa Allah kar ka sanya wani abu a zukatanmu wanda yake na haƙo ne ko kuma na hassada ne ko kuma na wani abu ne da bai kamata ba, don sun riga mu samun lada, sun riga mu shiga la ilaha illallahu. Shi sa kullum in mutum Allah ya fi isa ya fi ka abu, to sallama masa, yi masa addu'a, kar ka rinka ganin wannan abu, a'a Allah ina da irinsu da yawa, kai ma ka nema sai Allahu ya baka. Shi yasa suke wannan addu'a, suke cewa Allah ya ubangijinmu ka gafarta mana da ƴan uwanmu wannan da suka riga mu shiga la ilaha illallah, kuma kafin mu hijira su ma suka hijira. Wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kar ka sanya wata hasada a zukatanmu lillazina amanu, ga wannan suka riga mu imani, suka riga mu hijira, suka biyo manzon Allah, mu ma gashi mun zo, to Allah ka karɓe mu da mu da su. Rabbana innaka ra'ufun, ya ubangijinmu innaka kai ra'ufun, kai mai tausayi ne ga bayinka, rahimun kuma kai mai jin kai ne ga bawanka wannan ituba. An ce wannan ta faru lokacin da muhajirin suka taho, akwai wanda ba su taho ba, to wanda ba su taho ba din da suka zo sai suka ga wa'annan na gaba gaban an fifita su akan kowa, to da Allah ya taimake su sai suka yi addu'a, kuma wannan addu'ar tasu Allah ya karɓe ta. Na'am.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم
لكاذبون. Alam tara ila allazina nafaqu, ya annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, baka ganin irin waɗanda suka shirya makirci, suka shirya munafunci a zukatansu, irin su Abdullahi bin Ubayy, irin su Ka'abu ibn Asharaf. Wayannan wasu mutane ne waɗanda shi wannan kamar inda aka sani yana daga cikin wato kamar wato yana daga cikin waɗanda suke manya-manya ne. Shi kuma Ka'abu ibn Asharaf kamar inda aka sani mutum ne babba.
Ya tara dukiya, ya tara kuɗi, amma ya ce kuɗinsa da dukiyarsa yana so iyaƙi la ilaha illallah. To ka ji tsarinsa. Shi sa sai ya tara talakawa, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, ya ba su sutura, amma abin da yake so, taimakon da yake buƙata, a haɗa kai da su a ruguza la ilaha illallah. Aka zo a gaya manzan Allah, aka ce Ka'abu ibn Asharaf, ya Rasulullah, ya ja hankalin wasu daga cikin talakawa masu imani, yana ba su abubuwa iri-iri don a yaƙe ka. Sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, Allah ne mai rinjaye akan komai, Allah ya fi sani. To ƙarshe matsa, sai manzo Allah ya ce kai, ina samari wanda suka tsaya kan la ilaha illallah? Sai dai Ali ce ya Rasulullah gani. Ya ce samu irinka guda biyu. Sai kira Abdullahi da Sa'id, sai ce ku je duk inda Ka'ab ibn Ashraf yake, ina so a zo min da kansa. Ka ji umarnin Annabi Muhammad, ka san ko sai an yi. Suka hau da wakai suka ce to ina za a same shi? Aka ce yana Maka, farkon shiga Maka a nan hasumiyarsa take. Ya yi sabuwar amarya dama, ya sa ta a nan. Sai dai Ali suka tafi, sai da suka gangaro kwarin Abatsahi, kwarin Makka, suka hango hasumiyar. Sai Ali ce to ku tsaya nan, ku bar dawakanku a can baya, ku tsaya ne. Suka ce Ali kakka je kai kaɗai, mutumin nan ice a'a, na san yadda zan. Ya tafi wajensa, yana hango Aliyu, ya to matarsa ta ce kai rigima kuke da su ba? Ya ce a'a, ba komai. Izo gun Ali suka gaisa. Sai dai Ali ce da shi ya aka ne Ka'ab ibn Asharaf, na ji irin abubuwan da kake na gudunmawa. Ya ce eh, ai Ali kuma dan kun yi gaddama ne, in kun ba annabi ba shi da kuɗin da zai ba ku, mu ne muke da kuɗi, muke da abinci, muke da kadarori, ya kake ganin za Aliyu? Sai Ali ce ni abin da ya kani kawai karanta min dinariya 100, gobe zan baka kuɗinka. Ice haba Ali, dinariya 100 me? Abin da ya ninka haka ma za a iya baka. Ice to a bani. Ije gun matarsa ice kin ga ta ɗauro za mu samu Ali, in mun samu Aliyu zai janyo mana hankalin sahabbansa da yawa, kin ga yaƙi ya zo mana. Ta ce kai dai kai hankali da shi, ɗan amminsa ne ba. Ice a ki rabu da kuɗi, ba abin da baya sawa. Kaji sai dai Ali kuma nan a ransa so yake iwuf ya cahu makoshinsa. To shi Ali ka nuna ma kuɗi, me za ka nuna? Sai dai Ali babu shi. I karɓo wannan dinariya guda 100, sai dai Ali ce gobe zan dama da ita. Ice a Aliyu a riƙe ma ai duk abin da za a yi, mu in dai za ka janyo mana mutane mu zo mu haɗa a yaƙe shi, ai wannan ba kuɗi ba ne. Sai dai Ali zai samu waɗannan mutane tudu kai na je na samu mutumin nan, amma kun ji kun ji kun ji kun ji yadda muka yi da Ka'ab ibn Asharaf, amma dabarar da za mu yi a nan guda ɗaya, zan tura ku waccan bishiyar, ku hau kanta, ku kwanta, ku yi shiru, kuma kar ku yi bacci, kar mutum ya faɗo, ku yi ni ku kwana a kanta, ni kuma nan zan je in tsaya, zan tafi mar da kuɗin nan, zan je in binne wuƙa a wajen. Idan ya to wajen ana ƙirgar kuɗin, dama Larabawa suna so ana ɗan shafa kansu, ana shafa gemunsu, sai na shafa kansa na shafa gemu, sai in tattaro ƙasan gashin in haɗa da gemun da wuyan, in riƙe shi, in ɗauka in yanke man maƙogaro. In rigimar ta kai ta kawo, to sai ku duro, sai ku taya ni mu yanyanka shi, mu daddatsa shi, mu ciri kan mi Madina wajen manzon Allah. Kaji da bara ya suka ce to shike, suka je su kawo bishiya, suka tun safe har yamma har dare har washe gari kamar 11 rana. Sai dai Ali je ka abi na hango ya ce ya Aliyu ya akai? Sai ce ai zuwa ne alƙawarin nan, in an yi alƙawari a cika. Ya ce ai fa kusa Ali akwai alƙawari. Yace ga sai dai Ali ce ga kuɗin nan ƙirga, aka ɗauko kuɗi. Yace Ali wannan na ce ma ka rabu da su, wannan ai ba kuɗi ba ne. Sai ce ai abin da kai mun ne na ji daɗi, ka kama nan biyu. Yana shafa kanka Abu Ibn Asharaf, yana tattaro gashinsa, An ce dama ina da gashi da yawa, sai da ya zuro gashin ta nan ɗin sai haɗa da gemunsa. Ka'abu sai ya fahimci ba Ali so yake bai shaƙe shi. Kan ya juya ko Ali sai ya shaƙo ƙasan gemunsa da gashin, ya riƙe gam, suka yi ta damala a nan, suka yi ta yi. Matan nan ta hango tana ta ihu, ina Ali kai shi ƙasa, iwa wasu wuƙan nan ya samu nasara, yana samu ya ɗaga nan sai sha. Eh, sai di Ali kenan. Kankace mai sai ga kan Ka'abu a hannun sai di Ali. Sabon manzan Allah in yi ce ayi kaza to an gama. Wallahi ya cire kan, aka bar gangan a jikin nan tana ta mutsu mutsu ita kadai. Wayancan kansu duro ma Ali ya cire kansa. Aka hawo doki sai Madina. Aka je Madina, babban mutum ne, duniyar zamanin ta san shi. Aka je Madina, Annabi ya fito ƙofar Saniyatul Wada'i, itar sa Aliyu da jama'a. Aka ce da kanka Abu Ibn Asharaf, manya-manyan munafukan da suke gun mutumin su ne, shi yake ba su ci, ya ba su sha, ya musu sutura, su haɗa kai su ringa ɗaukar magana Annabi suna kai mata ga kansa. Ka san ku kowa zai ta kansa. Ya zama alaikum anfusakum, kowa ya je ta kansa. Hankalinsu ya tashi igigice, su dai ba za su iya magana a gaban Annabi, sai dai ko aka ai dama ba ai da kirki, su ba da yake bai abinci, ai dama bai da kirki, ai kaza kaza ne. Kuma su ma duk Allah ya zarge su, ya ce munafukai ne. Sai Annabi ya magana, su ɗau magana zai su ga wa'yancan. An gane ai. To shine Allah yake cewa baka gani ya Annabi Muhammadu wa'yancan nafaku da suka yi munafincin, ya ƙuluna suna cewa li ikwanihimul ladhi kafaru, da ƴan uwansu wa'yancan da suka kafurta, min ahlil kitabi, daga ma'abota at-taura da injila da sauransu, suke cewa idan aka fitar da ku daga Banu Quraiza za mu fita tare da ku, kuma ba za mu taɓa biyayya ga wancan addinin na Annabi Muhammadu ba har abadan abadan. Wayan kutultum, in kuma iyaƙe ku za mu taimake ku akan yaƙin da zai muku. To kaji Allah ya ce wallahu ya shahadu innahum lakadibuna. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, na san wa'annan da suka faɗa maƙaryata ne, ba abin da za su yi. In ka yaƙe su ɗin ba za su taya su ba, in ka fidda su ba za su bi su ba. To ai abin da ya sa suna ganin musulmai ne a zahiri, amma kafirai ne a zuciyarsu, dama haka suke. Ba Allah faɗa ba, za ja akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulu wallahu ya'lamu ko innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Haka ba Allah ya ce wa'annan da Allah ya ce ya san maƙaryata ne, ai a fadar manzon Allah suke. Wa iza ja'aka al munafiquna, in ka duba farkon sharha za ga an lissafo wasu mutanen da baka zato, ga su a fada Annabi, alma Allah ya ce duk wa'annan munafukai ne, ka kula da su, kuma duk yan wuta ne gaba ɗaya. Ga su ga manzon Allah, sun yi sallar, sun yi azumin, sun je yaƙin, sun yi komai. Abdullahi bin Ubay bin Salul da ake maganarsa, ba da shi aka yaƙin Badar ba, da Allah ya ce da 'yan Badar i'malu ma shi itum faqad ghafartu lakum, 'yan Badar yau ku aikata duk abin da kuke so, ni Allah na gafarta muku. Sai zo yana cewa kun ji ko da ni aka yi Badar, duk abin da ne kuma sai na shiga aljanna. Sai Jibrilu ya zo ya ce amma Allah ya ce ka faɗa bar da wannan. Ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Badar ɗin ya ma amfani, sallah ta ma amfani, azumin ya ma amfani. To kaji yasa munafiki na daga cikin wanda Allah zai kona shi, Allah ka tsare mu. An gane? Na'am.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
To Allah ya ce kuma ƙaryar da munafukan suke haɗuwa suke da wa'ancan mushkar larabawan da munafukan larabawan, Allah ce idan an ka fitar da su da suke cewa za su bi su, Allah ce ba za su iya tafiya ma a tare da su ba. Idan kuma ka yaƙe su ba za su iya taimaka musu ba. Ai idan yanzu manzo Allah ya fito ce zai yaƙi kafirai, to munafukai da suke cikin su kuma Ba su isa su taya wa'ancan kafiran yaƙar manzon Allah ba, domin suna fitowa. To dama haka addini yake so, ka fito da kanka ƙarara. Annan annabi sai ya ce to kuma duk wa'annan da suka taya wa'ancan suka yaƙe mu sun zama irinsu a zahiri da baɗini, saboda haka su ma sai a zo a yaƙe su. Shi yasa Allah subhanahu wataala anan ya ce lain ukurju, idan an fitar da su ɗin ba za su iya fita tare da su ba, idan kuma ka yaƙe su ba za su taimaka musu ba, in kuma sun taimake su za su juya a guje, ba kuma wanda zai iya taimakon su ya Rasulullahi. Taimako duka gaba ɗaya yana hannun wa? Yana hannun Allahu. Na'am.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce su wa'annan su ne mafi tsananin masa firgita fi sudurim a cikin zukatansu, minallahi, daga Allah. Idan aka taru ana magana da an ce ai ga manzon Allah nan, to ko hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta ɗausu masu firgice su gigice, saboda duk duniya ba wanda Yahudawa da Nasara da munafukan Qurayshawa da munafukan Larabawa suke jin tsoro fiye da manzon Allah. In yi zo gufa kowa nutsuwa yake, har ma cewa aje a samar da ya zo sai a tsit, ba mai cewa kowa. Yasa Allah subhanahu wataala sai yake gaya manzon Allah tanadin da suke yi, amma in annabi ya zo sai su yi tanadin wata 3 ba. A awa ɗaya annabi ya ruguza wannan tanadin na wata 3. Ka san ko yaya? To haka manzon Allah yake. Idan annabi ne zo ya ce da su ai Allah zai kaza zai kaza, sai ce kun ji ko? Da an yi magana ya ce Allah sai yana da iko akan kaza. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya duniya Allah subhanahu wata'ala shi ke da iko akan komai, ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, shi yake da mulki, yake da iko, yake da isa, shi Allah. Shi yasa an kana da hankali kwara ma ka dawo ka canja tunani, ka nutsu, ka sallama wa Allah, ka sallama wa Qur'ani, ka sallama Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Dan in kai wannan to ka samu dacewa a farko da tsakiya da ƙarshen ka, musamman ƙarshe. Duk waɗanda a baya suka saba Allah, suka bujirewa annabawan Allah, suna ina? Ba gama da su ba, maganar su ta ƙare. To kai ma ka in kai wani fitinanne ne ake ta jinka a ko'ina, wata ran shiru sai dai wani ba kai ba, an gama da maganar ka. Allah babi babi yake da shi na kangararru wanda i gama da su a Ƙur'ani, yake ɗauko labarinsa ɗaya bayan ɗaya ke bai manzon Allah labari da su. To kai ma wata ran labarin ka za a bayas. To yasa Allah subhanahu wataala a nan yake cewa an gane su wa'annan su ne mafi tsananin sa firgici a cikin zukatansu daga Allah. Bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ce mutane fa mahaukata ba su da hankali. In ba da rashin hankali, duk wanda aka ce Allah ne mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza, ka tambaye annabi kuma inuna ma kaza da kaza din na Allah ne, aka yi ma abu a fili, to ba magana ta kare ba, ai ba wani abu, abun da ya rage sallamawa. Ko inda a da in an ce Allah yanzu misali, sai aka ce in Allah ya ga dama rumfan nan daga can zuwa can, sai a ɗauko allura a sa wannan rumfar ta ƙofarta, sai su ce kai Allah mai iko ne, amma ba abin ba zai yi ba. To kaga ba ba shi ikon nasa ba. In an ba shi ikon nasa, wanda ya kirkiro abin da babu shi fa Allah ba taɓa abin yake ba, sa zai ce kun zamo fa yakunu, sai i zamo yanda abin yake so. Haka fa Allah yake. Kuma je muka yi karatun nan, Allah ce in na ga dama sai in shafa duniya gaba ɗaya a sakan, in kirkiro mutane a sakan wanda suka fi wa'annan ko ba tare da uwa ko uba sun haife su ba. In bar da Allah zai wannan? To me abin ka ce kaza? Allah ma sai a ce wai ku mutane a antum ashaddu khalaqan amis sama ubanaha, wai ku mutane ku kuka fi waye kirkirowa a gona, ko kuma sama da na kirkiro ta na shimfiɗa ta ba tudu ba kwari, bata lotso ba, bata karkace ba. Har ma Allah yake baka labari yace farji albasara hal tara min fudur.
Dan juya ganinka kalli sama, ta huje, ta karkace, ta lotsa, da matokare na ajiye ta? A'a. Sai ce rafa a samka fasawaha, na ɗaga rufinta na daidaita shi daidai wa daida. Yace saboda gwaninta ta wannan ba ta yi mun wuya ba sai kai da na kirkiro ka, to ka ji dalili. Shi sa duk abin da aka ce Allah zai, to kai mai imani sallama ka karɓa ka ce yayi. An yi wani a baya, idan aka ce da shi Allah yana da iko komai, sai ce eh Allah yana da iko, amma fa wani abun fa mutane faɗa suke sai rinka aunawa. To me za a auna? Allah ce zai iya abu, me za a auna maka? To ran nan dama limami ne guda na masallaci, ina sallah, sai aka fara taruwa a ƙofar gida, sai ce kai lokacin masallaci yayi, kowa ya je ya shirya. Sai ya shiga gida, ce mu da matarsa ke kai mun ruwa. Matar ta ɗauki ruwa ta kai mu banɗaki, ya je zai wanka, sai da ya shiga ya tsuguna, ya ɗebi ruwa ya zuba a jikinsa, yana zubawa sai ya shafa nan ɗin, sai ya ji nan ɗinsa mamansa dumbul dumbul ya zama na mace. A'a, sai ga gashinsa ya koma kan mace, ƙarƙashinsa ya koma na mace. Wanka zai yi ko ba zai yi ba? Kaga wanka ba zai yi ba, ba sai miƙe tsaye ba, i buɗe ido sai ya gan shi ma ba a gidansa ba, sai kamar wata alƙarya ce. Iga kayan mata, maimakon mayafi shiga da wando da riga, sai ga ba wandon ba rigan, sai zane, sai ɗan tofi, sai fan, sai breziya, sai ɗan kwali, sai yari, sai sarƙa. Ka san ko lamari ya zo masa, sai kwalliya, sai ya ɗiba isa, yana ɗiba ya sa ya saroro, i fito sai ga ba alƙaryar ma da yake ba, kawai ta zama mace. Malami ne bai koma mace. I gangaro ce da wani, kai da Allah gidan wani malami nake tambaya da yake yana da fasaha. Sai aka ce akwai wani shakka Malam Yahuza a nan, ka je gunsa. Ina zuwa ya tara ana karatu, ce akar makalla gun ka. Sai ce daga ina kike? Ta ce ai daga Samura Kamdi nake. Sai ce to shiga gun mata ki zauna. Bai san katan namiji ba ne. To katan namiji ne. Ya kawai i zauna cikin mata yana kallon ko a ransa namiji ne, a zahirinsa mace ce. Allah i nuna mashi Allah ne. Malam ya gama karatu shigo ya ce kina ina? Ta ce gani. Ice zo. Daga ina yake? Take Samura Kamdi. Ya aka yi? Ta ce eh ni bazawara ce, mijina ya sake ni na daɗe, to shine ni kuma na to nan dai in zauna a gun malam zuwa wata ɗaya in ga yadda Allah zai yi. A'a, ba shi kenan bai zauna nan wata ɗaya. Malam ya ce to tunda bazawara ce ai sai ki aure. Ta ce to malam a samun miji. Ice to kamar ya kyau. Ta ce malam ko kai ma. Malam ya aure ta. Malam ya aka samu ‘ya'ya biyu maza biyu mata, nawa kenan? ‘Ya'ya huɗu. Ga su duk suna gudu ko'ina. La ilaha illallah. Ka ji ban da Allah yake. Yassa ta ƙarshe an kai ta kai ruwa za ta yi wanka, ya ta watsa ruwan a jikinta haka, ya sha ba sai ya ji ba mama da farko tukun. Ibu ido sai ga wancan rigar tasa da mayafin da wandan, iga kansa ya koma kan da yake asali na namiji. A'a, ya ga farjinsa ya koma na namiji. Sai ya wuf ɗebi kayan nan ba wanka, i sauri isa yana fitowa sai gan shi a gidansa. Matar ta ce malam yanzu ba ka shiga ba? Ice ke ishiru, ikon Allah sai Allah. Allah to shi ba ga ikon Allah ba. A ranar ba a yi wankan juma'a ba, haka aka fita aka yi sallah. Ya je huɗu ba sa yake cewa jama'a ku ji tsoron Allah, in Allah ya ga dama wallahi ba abun da ba yi. Eh to shi ai ya gani, ai ya gani. To shi sa duk abin da aka ce ma Allah zai yi, kai bawansa sallama kuma ka miƙa wuya, haka ake buƙata. An gane ai, haka dama ake so. To amma ja da ikon Allah ai ba na musulmi ba ne. Ko a ce Allah zai yi ba da kaza a falala, ka ji wani na cewa ai ba haka ba ne. To me Allah ba zai bayar ba? A hadisin Buhari, Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam sai ce in ka karanta qul huwallahu kafa 10 kowace da bismillah, Allah ya gina ma gida aljanna. Har yau haka hadisin yake.
Ba falala ba ce ƙul huwallahu kafa 10 ba. Minti nawa za ka karanta ta? Ka daɗe minti 5 ko? To ka samu aljanna ginanne wannan Allah ya baka. Ko ba wanda ya sai ce ba za a baka ba. To falala ce. In Allah ya baka shikenan ka dace. Me yasa duk inda aka je wala sai a ce yi kaza Allah zai ma kaza, kai dage. Shi Allah yana da abin da zai baka. Allah ya samu dace. Shine amin Allah subhanahu wataala, an gane ko? Na'am. Allah ya ce to zalika ga wa'ancan mutanen qaumun mutane ne la yafqahun, ba su da hankali, ba su fahimci komai a tafiyar la ilaha illallah ba. Dan an ce Allah ya ce kaza to ba ja ba mu sai a sallama ikon Allah. Na'am. Kuma dama irin wannan ai mun karanta a baya. Allah ya sarrafa abun da ba a ganin isarrafa shi. Allah duk yayi akan annabawancan na baya, ba ma mu ba, a'a yayi akan annaba sai ya ɗauko kissa annabawan sai yake bai annabi Muhammadu labari. An yi bayani akan Uzairu, kalli Uzairu, kalli Ashabul Kahfi, kalli annabi Yusufa, kalli annabi Musa, kalli annabi Alyasa'a, kalli Hanzalatu annabin Ashabul Rassi. Duk waɗannan annabawan Allah ya ajiye ayoyi ɗaya bayan ɗaya a kansu, dan Allah ya nuna gwanintarsa da ikonsa da hikimarsa, kuma ya saukar da surori a Ƙur'ani suke baiwa annabi labari. Dan kada ai wani abu ka rinka ganin ai abun ba zai yi ba, Allah ne ba zai iya abun ba. Kissar annabi Uzairu in jaddada muku ita, shigewa ya zo yi fa kawai ta Antakiya, sai iga duk garin ya mutu gaba ɗaya, kowa ba ya mutu, sai ƙasusuwa ga sunan farisal, sai ruwa ya daki gun, wani bakinsa ya fito a bushe, wani ƙoƙon kansa ne ya fito, wani sangalilin ƙafarsa ne ya fito. Annabi Uzairu alaihi salatu wasallam sadda ibar gida shekararsa 35, yarsa shekarar ta 15, yana ɗan shekara 20 ya aure ya fi yas. Ito akan jakinsa, iko magu ɗaya, ya ɗaura jakin, ya ajiye buzunsa, ya ɗau gurasarsa tana tiriri zai ci, ga tsimi. Da ya kalli garin sai ce kai, wannan gari ya yaushe Allah zai raya wannan alƙarya? Ka ji abin da ya faɗa yana zaune. Ƙur'ani ce fa amata wallahu mai ata amin, sai Allah ya kashe shi a nan shekara 100. Haka Ƙur'ani ba mu labari. Ka ji ba? Shekara 100 fa ya zauna a nan. Sun ba ba'athahu, sannan Allah sai ya tashi annabi Uzairu ina zaunansa haka. Ƙala kam labista? Uzairu, ka daɗe a nan a zaune? Dama da yamma ne, iga kuma da yamma ne. Ƙala sai ce labistu yaumin aw ba'd yaumin. Ice kwana na ɗaya. Allah ai ban kwana ba, shashin kwana ne. Ƙala Allah ya ce bal ba haka ba ne, labista mi'ata amin, shekarar ka 100 a nan a zaune muka kashe ka muka raya ka. Amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allah ya ce kalli gurasa ka shekara 100 bata huce ba bata bushe ba. To yanzu ba Allah ne ya faɗa ba za a yadda? Gurasa ta shekara 100 bata bushe ba bata huce ba, kuma tana hannu haka. Abin shansa shine ba ni sunansa tsimi, bai jirkita ba. Allah ce lam yatasanna, ba wanda ya jirkita a cikinsu. Annabi Uzairu ikalla iga gurasa ga ta tana turiri a hannunsa farkon ci, tsimi kuma gashi bai canja ba. Can sai Allah ce fanzur ilahi marika, kuma kalli jakinka mana. Dai haka iga turken jakin, jakin ya tudu ya marmashe ya zama darasar rumimi, kamar toka ka tara ta, ka san ka doke ta me za ta yi bilis. Haka jakin ya koma, ƙashinsa ya radaddage ya yi fari das, ba komai a jiki. Annabi zai da ya je taɓa ƙashin jakin sai ya ga kawai ya gutsutsure a hannunsa. Sai Allah ce koma gu ɗaya matayan ma da jakinka bayan ya radaddage ka hau kansa ma ka tafi, ka san in mun kashe mun raga-raga da abu za mu da yi sabon halitta. Yanzu in ba Ƙur'an ne ya faɗa ba sai a ce ai ba zai ba. I koma gu ɗaya haka annabi Uzairu i kalli turken jakin, sai ga duk inda ƙashi ya tafi ya murgino, tsoka ta murgino, fata, jini, jijiya, ɓargo, kankace me jaki ya sintsir. Annabi Uzairu can sai ga jakin gashi ya zama jaki ba rai. Can Sai ga wani abu baki ito a guje sai ya shiga tsakiyar kan jakin a fere. Jaki sai kankace mai sai ya miƙe tsaye ya girgiza. Ba ka jaki ke kukansa ba, ko ba ka yake kuka ba? Sai jaki ya kama kuka. Annabi Uzairu sai ya fasa cin gurasa, ya ɗauki buzu ya ɗora a kan jakinsa. Annabi Uzairu ya hau jaki sai gida, ba inda ya tsaya sai ƙofar gidansa. Yana zuwa sai ya tadda tsoho ɗan shekara 70 a ƙofar gidan. Iga alƙarya duk an canja mata gini. Sai ya ce dattijo, shi kuma gashi a yaro shekara 35 ɗin nan ko sakan ɗaya Allah bai ƙara ba, amma shekararsa 135. Yace dattijo, gidan Uzairu nake tambaya. Ce ai ka zo, ƙofa aka canja, nan ne gidan Uzairu. Sai ce ai ni ne Uzairu. Sai wannan tsohon ya ce kai kai yaro, Uzairu fa ni babata tana ciki kuma ƴar Uzairu ce. Shekarar tsohon 70, shekarar Uzairu 135, amma ɗan shekara 35 Allah ya bashi, ba a ƙara ma ko sakan ba. Amma ga tsoho ɗan shekara 70, uwarsa tana ciki kuma ita ce ‘yar Annabi Uzairu, ‘yar shekara 15 ɗin nan, ta zama ‘yar shekara 115. Sai ce ni ne Uzairu. Tana ciki? Ce tana ciki. Aka je aka ce wani yaro ne zo ya ce shi babanki ne. Ta ce to yaro ne? Aka ce to yaro ne. Sai ɗan wannan tsohon ɗan shekara 40 shi kuma ya fito. Sai ya ce waye? Sai ce a ni ne Uzairu ne. Sai ce haba yaro, haba yaro, ni fa ɗan wannan ne, wannan kuma ita waccan ita ta haife shi, kakanmu ce, kaka kakata ce. Aka je a gaya mata, sai ta ce ta ɗauko sanda ta to da ƙyar, ta ce ina samarin suke, kuma babanta ne. Amma da Allah zai wannan gwanintas. A'a, ta ce to shi ne wannan sai aka yi ce to sannu haka kika zama ta ragargaje kuma yarsa ce. Sai ta ce in dai kai kai ne Uzairu, a nan gefen cikinsa daga baya an rubuta Uzairu nabiyullahi rasulillahi. Ice ba za a duba jikinsa ba, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ai dole ne ka bari a duba don su tabbatar da kai ne. Yahudawa da Nasara aka cika a wajen. Annabi Uzairu aka buɗa sai aka gani. Wa qalatul yahudu Uzairu ibnullah. Kai tsaye da suka tabbatar da shi ne Ƙur'ani ice, sai suka ce to kai ɗan Allah ne. Sun rikita ko ba su rikita ba? Sai suka rikita. Wannan fa kawai aka nuna musu wai kawai bai tsufa ba shikenan. Ai tun da kai baka tsufa ba to kai ɗan Allah ne, shi sa inda baya tsufa kai ma ba za ka tsufa ba. Sai suka rikita. Mu kuwa duk abin nan da ake gaya Annabi Muhammadu ba mu taɓa cewa ɗan Allah ba ne. Ko mun taɓa faɗa? Ba ma cewa ɗan Allah ne. Mun yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne, amma mun ce a duniya ko a lahira, a sama a ƙasa ba kamar su a gun Allahu. Akan wannan muke ɗora kalmar mu. Ko ba haka ba ne? Mu ba mu ga wani wanda ya kai annabi a gun Allah, babu shi. Da da shi sai mu ce sai wane. Haka ne ko? To shi sa ƴan uwa, ala ayyi halin shi annabi alaihi salatu wassalam, wallahi na sha faɗa, mai rabo fa shi ke riƙe annabi. Ka riƙe annabi, in ka riƙe annabi ka tsira ko a gun Allah. Allah fa annabi ya sa a gaba kawai ice gashi nan, shi Allah ike kallo, ku kuma me ku kalla annabi. To in ku kalle shi kenan magana ta ƙare, za a samu dacewa a duniya, a samu dacewa a lahira. Har yanzu ba wani mutum da za ka ɗauko wata abu ka ajiye shi ka ce ga wannan abu mai girma, ga manzan Allah, wanne fi? Bai sai ce wancan abu ya manzan Allah ba. A cikin malakutai ne fadojin Allah, ko a cikin annaba, ko a cikin mala'iku. To kaga ba ma rigima. In ka tambaye mutum ka ce da wane da wane wa yafi, zai ce a ko ya ma shiru, ko ya ce annabi ya fi, dole kuma ya ce manzan Allah ya fi. To wanda aka ce ya fi agun Allah, to ba shi za mu riƙe ba? Muna da madogara in ba manzan Allah ba? Ba mu da wata matafiya in ba ta manzan Allah ba. Allah ya sa mu dace.
Imamu na Gazali sai ce ma Allah duk abin da zaka ban in ba dan annabi zaka ban ba, Allah bar abinka. Wannan bujimin malamin duniya ta san shi, Imamu na Gazali, ba wanda bai san shi ba. Ya littattafai ɗuma-ɗuma mujalladai, duk malaman sun san shi ba ban san shi ba. To ka ji tsarin abin yadda yake akwai. Masha Allah. Na'am.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce la yuqatilunakum, ba za su iya ku ba jami'an gaba ɗaya, su wa'ancan munafukan larabawan da wa'ancan yahudan Banu Quraiza da Banu Nadiri, Allah ce ba za su iya haɗa kai su yaƙi gaba ɗaya ba illa fi ƙura, sai dai a cikin alƙaryu muhassanatin, wacce take aka gina ta da katangu da ganuwa da wasu abubuwa iri-iri, wasu su ɓuya wasu fito. Haka Allah ya ce, amma su fito su ce ga mu za mu yaƙe ka, Allah ya ce ba za su yi wannan aikin ba. Me yasa ba za su iya ba? Allah ya ce zuciyarsu ma daban-daban ce, kala-kala ce. Saboda kuna ganin su gaba ɗaya kamar suna daɗin kai, su ma ba su daɗin kan. Ku musulmi ma kun fi su haɗin kai, domin musulmi cikakke alƙiblarsa ɗaya ce. Haka ne ko? Nan duk in an tashi da duniyar musulunci ina za a kalla a sallah? Gabas. Haka ne ko? Wannan watan Ramadan shi za a azumta. Haka ne? In za ka maka haji za ka je, haji zan je. Haka ne ko? To komai na musulmi ɗaya ne. In ka ga musulmi ya fanɗare, shi ya fanɗarar da kansa. Allah ka raba mu da fanɗarewa. A baya an yi fanɗararrun iri-iri, kala-kala, daban-daban. Me yasa su Aba Jahal suka tsinci kansu a matsala, a cikin musifa, a cikin bala'i? Ya zama fa a duk cikin rukunan wutar jahannama na farko Aba Jahal. Gidansu da gidan manzon Allah bai bi gida bakwai ba. An samu asara ko ba a samu asara ba? A haifi annabi a garin da kake kan yi zo ka ji labarin zuwansa. A haife shi a garin da kake ga gidanka ga gidansa. Farkon aikowa kaji ka ce kuma za ka yaƙi wannan abin da baka isa ka yaƙe shi ba ka ce za ka yaƙe shi. Da bai rasa mai zuwa manzan Allah ya buga gabas, i buga yamma, i buga kudu, i buga arewa. Ya rasa mai zuwa manzan Allah da ya tashi kai ku ji an ce wa idza qara'atul qur'an me gaba? To me wa ansitu, haka Allah ya ce. Allah kai mana rahama. Eh, ka gane ai. Kaga abin da ki fara yi sai ce abin da zami tun da shi wannan annabin ya buwaye mu, me abu guda ɗaya mu ga kuma mai tsaya masa, sai haɗa ƙabilu iri-iri. Sai ce abin da zami Utubatu zo mu fita. Sai aka fita can hanyar gidan Abdullahi bin Arqam bin Arqam inda manzon Allah ke zuwa ibada. Ka san da suka rubuta takardu suka ce sun hala sallah a Maka, sai annabi sa aka yi gidan Abdullahi bin Arqam nan ake zuwa yi sallah. Kullum Allah ina nuna bayansa shi mai iko ne, mai ƙarfi ne, mai isa ne, amma Allah yana bin abun a hankali a hankali a hankali. Ka ji dalili. To wannan ta sa suka je suka yi ƙatar rami, suka ce mu lallaba mu lallaba mu kamo annabi mu danna shi a ciki. Sai Otubatu ce a'a, mu ragwage ne, sanduna za mu ɗauka mu je mu same shi a gida, mu yi dukan falle ɗaya mu kashe shi, me za a yi? Ka ce an gama an gama. Sai aka ware mutum 40 irin tatattun marasa kunyan nan, kawai sai suka fito ta bayan gida. Annabi ya fito dutsen Abaka Baisin, sai yake cewa Aba Jahal ce na'am, Allah ya ce fal yada'u nadiya sannada'u zabaniya kalla. Haka Allah ya ce. Sai ya ce to da wa ake? Ce da ku Allah yake.
Kun je kun kulla makirci, kun ce za ku kama ni. Allah ce falyada unadiya, ku kira 'yan daba ta ku. Ba 'yan daba bane ku? Wa fa Allah 'yan daba ko akwai? Shi ma fa yana da 'yan daba Allah ne. To haka yace ai, yace falyada zabaniya, da sannu zan kira 'yan daba ta, ni 'yan daba ta ma zabaniyawa ne. Kalla ƙarya suke, latu ɗayu karka bi shi. Wasjid wa qataribi. Allah ce faɗi kai sujada, da kusantan mu muna kusa da kai. Haka Allah ya gaya manzon Allah. Sai Abajar ije gaya wasu utubata aka zo. Su waye zabaniya? Sai manzon Allah ya ce a'a, sai kun taba ni za ku gansu, ku taba ni. Abajar ce to ba za a taba ka din ba. Ai da sai su kama shi din ko su gaya zabaniyawan suke kama shi za su ga zabaniyan Allah. Wallahi daga can Allah zai turu su fito, dama duk wuta ne jikinsu, duk su kama wa'annan kafira. Sai Abajar ce waccan dabarar da ne utubata ita ce mai tarko in ya fada ciki, kaga dai ba kama shi muka yi ba, shi ya fada sai mu tura ƙasa, ba wanda ya san mun kama shi. Aka ce to ai aka je aka ɗau hanyar, aka yi ramin, aka sa wasu tsinkaye irin na bunu ɗin na aka tabarma aka ɗora can. Annabi sai ya taho hanya kuwa. Sai Abajar ce to kai utubat can za ka ni nan mu ritsa shi. Sai ya hau tsake, ina hau sai ya fada. Annabi to ya kauce nan, utubata ya nan, ibiyo nan, Abajal ibiyo nan. Yace ah, ku shige. Suka ce a ka shige da ai buɗa ma muka. Ka ji wani makirci. Yasa Allah ce wa makaru wallahu khairun. Kaji suna kulle kullen makirci. Allah ya ce ni ma ina kulla musu makirci daidai da nasu. Kai in ka kulla Allah makirci, in ya kwance ya kulla mawa zai kwance ma, baka da mai kwance maka. To kaji dalili. Wannan ta sa ƙarshen ba'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama igade so suke sai ya taka tsakiya, shi kuma yana ganin ah ga tabarma, ya za yi taka musu tabarma? Da igade dole sai kawai sai manzo Allah ya kata kan tabarmas. Da yawo sai Abaja ya tsaye da shi a tsakiyar tabarmas, sai rinka danna nan ɗin Annabi, ina danna shi, ina danna shi, kaji mu mugunci. Sai Annabi ce menene? Sai ya ce a ka faɗa ka ce akwai tudu, kuma so yake wai ibrima shi a cikin wannan rijiyar. Sai da Annabi ya shige, suna buɗe tabarma sai suka ga dutse tun daga ƙasa ya tare Annabi Muhammadu. Ga kafar Annabi nan gaɗar gaɗar dunduniyarsa akan dutsen, ta fasa tabarmar, ta fasa wannan yayin bunun, ta fasa kan dutsen. Ije ya gama ya dawo ya tafi gida. Magariba ta yi, Abajahal ya dai san su wannan rami da suke dutse ya fito. Ya ɗau doki ya fito a guje ta hanyar. Ya manta da sun yi rami, an ce in za ka yi ramin mugunta ka gina shi daidai. A to in ka faɗa fa, to Abajahal haka yi. Dokinsa ƙafafuwan gaban suka tsallake, na ba suka faɗa, sai ya zame sai ya faɗa cikin wannan rijiya. Rijiya ba sai ta ɗanyi ƙasa da Abajahal kaɗan. Dokinsa ya tsallake, ya koma guɗe na cin ciyawa, ya kwana a nan. Rana ta fara utubatu sun to za su ke suka ga dokin Abajahal, suka ga rami a tsakiyar hanyar nan da suka yi, da ya cike da dutse, to rami ya buɗe. Utubatu ya leƙa, ya kai? Sai ce mu ne a ciki. Ce kusuwa? Ice mu. Sai ce to, ice faɗawa ne. Ice kai garin yaya, ba da kai muka gina ba? Ice ai nesa ta dutsen yana nan, na zo zan shige, kafafuwan doki na bi suka haye, bi suka fada, sai na fada doki na ya haye. Sai ce to ina zuwa, me za a yi? Sai ce ɗauko igiya mai ƙwari ka zura in kama in fito, ba wannan ya san mun fada ba wannan ya san mun fito. Da aka zura masa igiyar sai ji na ƙasa kawai. Sai ce ku tsaya, ku tsaya, bata zo bai. Ce a ai ƙasa nake daɗa yi kuma kaga dai ya kamu. Sai suka ce ko itace za a sa, aka ɗauko ice aka zira yi kuma yin ƙasa. To kai me mu fita ne? Ice mutumin shi ne mu fita, wai manzan Allah ka ce ba baka da alaƙa da shi? Ce a nan za a yi alaƙas, in ya fito da ni sai a ci gaba da rigimas. Duk duniya ya san wallahi ba mai fidda shi sai manzan Allah. Ana aka je aka tura Annabi ya zo. A'a, Annabi na gani sai ya fahimci dama rami suka yi agun nan dan na faɗa, to Allah na ya kiyaye ni, shi kuma gashi ya faɗa. Ilaika ya ce Amr bin Hisham, ice na'am. Ya aka yi? Ce faɗa muka. Ice kai dawa?
Ya ce mu kaɗai. To shi kaɗai ne ya faɗa. Ka san Allah ne yake cewa mu muka yi abu kaza. Inna khalaqanal insan, mu ne muka ƙirƙiri mutum. Inna khalaqanakum, mu muka halicce ku. Tare da Allah shi kaɗai ne, amma sai ce mu muka yi abin. Suka ce to yanzu ya za a ce kawai ku tura a kira shi ku ji yanda za mu yi da shi. Aka tura aka kira manzo Allah. Ya zo Utubatu ya ce a rijiyar can za ka leƙa. Ileka rijiya. Ya tambayi Abajal kamar yadda na faɗa ya faɗa. Me kake so a yi? Sai ya ce a taimaka za a fito da mu. Sai ya ce to me asalin ramin danwa aka yi? Ya ce eh tarko muka yi dabba ta faɗa kuma sai bata faɗa ba muka faɗa. Kaga shine dabba kenan. Ta shi ya zama dabba ana. Sai ce to Aba Jahal, ni ne rabanku a cikin annabawa. In ba ku samu ba za ku je gaban Allah ba ku da annabi. Ku ne rabona cikin al'umma, ni kuma ina ta jan ku, ina cewa kar ku yadda ku mutu a haka, Allah zai kona ku. Annaba sun yi kala-kala a baya, mutanen sun musu wata, Allah ya hallakar da su. Ka daure ka karɓi addinin nan, za a baka lada biyu. Kai jagora ne, in ka yadda ka musulunta, duk mutanen ka suka musulunta, za a baka lada irin arisina. Sai ce to yanzu dai fito da ni waje in ganna tsan dauri sai mu maganar da zamu. Sai annabi ce to za ka yi iman da Allah? Sai ce eh, fito da ni tukun in ji ni a dandarin ƙasa ba a cikin rami ba. Sai Utubatu ya ɗauko igiya, sai ce ya Rasulullah ga igiya. Sai ce a'a, ai mu ba sai da igiya ba, ba sai da igiya ba. Annabi leƙa ya ce bismillah, ka hannunka. Da ya haka sai ya ji tun da ƙasa an turo shi sama, su yau sama, hannu kawai aka miƙa masa. Yana zuwa bakin rami, annabi kama ya fito da shi haka. Ya kalli ramin, iga can ciki, iga ba igiya hannun annabi kuma an fito da shi. Ya kalli manzo Allah ya ce wallahi sihirinka ina burge ni. Sinan ne, sihirinka ina burge ni, ka iya abubuwa. Sai ce ya imaninku da Allah? Ya ce a za mu je mu tattauna, za mu same ka, mu gani abin sihiri ne ko rufa'ida ne ko kuma ya akai. In mun ga za mu bi ka za a bi ka, in ba za a bi ka ba za a bi ka ba. Ƙarshe ba rabo, haka fa ya mutu a ɗan wuta, Aba Jahal ya mutu shi da mutanensa gaba ɗaya, duk yanzu suna wuta. Gashi Ƙur'ani na ba da labari. Yanzu wannan rayuwa ta yi musu amfani. To kullum shi sa ake so kai wanda kake mai imani ne, kar ka sake guguwar wannan zamanin ka sake ta tafi da kai. Wallahi abubuwa fa suna faruwa iri-iri. Kullum ka rinka koyi da sabon manzan Allah, da jin nauyin annabi da suke yi, da girmama annabi da suke yi, da riko da manzan Allah da suke yi. Ba sa iya kwana ba manzan Allah a zukatansu wa'annan sabon. Kullum tunaninsu ya annabi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Saboda me? Sun ga duk abin da suke so a gun Allah, Allah ya ba su ta hanyar manzan Allah. To kai ma haka ake so ka zama. Kar ka sake wannan zamanin guguwa ta ɗebe ka. In ta ɗebe ka, to magana ya lalace. Shi sa kullum kullum ni yanzu so nake in ga yara ƙanana irin waɗannan a gabana. Saboda me? Zan ta cusa musu manzan Allah a ransu. In suka karɓa, to kai ko babansu ne kai ba za ka rage musu tafiya ba, ko za ta ragu? Wallahi ba. To ai su manya matasa dama sun sani. In sun yi su suka yi kansu, sun gama sanin komai. Yaro ko yana ɗan tasowa ne, yana tasowa yana ji, ana cusa masa ina ji har i zama ya zama abin da ya zama. Abin da ake so kenan. Matasi ɗan shekara 18, me za ka ce masa? Ai ba sai ka ce maka kaza ba. Shi ko yaro ƙarami bai san komai ba, tasowa yake yanzu. Shi ko wancan ya yi gogayya, ya je can ya ji, ya je can ya ji. In ka zo man da magana ya sani, kan ka gama ta ma ya farke ma. Shi sa sabon annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tafiya guda ɗaya. Wallahi ba wanda ikarkace a cikinsu, duk wanda kaga an ma shaida sai dai in munafiki ne. Amma sun sallama annabi kulliyarsu gaba ɗaya, ba sa ja. Allah ya samu dace, Allah ka bar mu da annabi. Masha Allah.